Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A darasi, barkanmu da sake zuwa wannan channel tamu na Mu Koyi Forex TV channel, a cikin wannan darasi da nake gabatarwa na tsarabar Ramadan na harkan forex. A darasin da ya gabata a baya, na ɗan taɓo abubuwa wanda suka shafi candlestick da kuma ainihin chart da za mu yi amfani da su mu ɗora mu caccanja musu kala. So har yanzu ina kan wannan bakan, wanda kuma yanzu insha Allahu za mu ci gaba da inda muka tsaya. So kafin nan, kar ku manta, wannan channel tamu mai albarka tana samar da ainihin training ne akan wannan harka na forex, kuma na yi darasussuka a baya. Wannan kamar sabon darasi ne wanda duk wanda ya kalla ya amfana da wani abu ya mana addu'a. Kuma akwai mentorship, tsarin na mentorship, duk wanda yake sha'awa ya shiga, akwai number waya, zai iya mana magana insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ci gaba da settings. A baya mun yi bayani akan yadda za mu canja wannan foreground ɗin da kuma ainihin candlestick a chart ɗinmu. So in kuka kula, akwai wasu layuka da ake kira, ga su nan gida-gida, wannan muna kiran su grid line. So muna so mu cire su domin chart ɗinmu ya zama clean shi ma. So kamar kullum, za mu zo nan gurin. Idan muka zo, za mu taho settings. Idan muka zo settings, za mu zo sai mu danna a color scheme. Akwai inda aka ce grid. So za mu shiga wannan grid ɗin, shi za mu taɓa yanzu. Idan muka taɓa shi haka, za mu zo sai mu taɓa shi. To abin da za mu yi la'akari, wani irin dashboard muke da shi, ko kuma in ce interface ɗin da muke da shi fari ne. Sai mu zo, za ku ga a nan gurin akwai tick kala, za ka zaɓa, sai ka danna wannan dashboard ɗin. So idan muka koma, za ku ga grid line ɗin ya fita, ya cire, ya zama komai. So wannan kenan. Gashi abin da muka yi. In kuka kula yanzu, za ku ga chart ɗinmu yanzu ya zamo ja da blue, sannan kuma ainihin foreground ɗinmu ga abin da ya koma. So a haka za ka yi in kana so ka yi twisting candle ɗinka, komai ya canja ya dawo abin da kake buƙata haka. So wannan shine. So idan muka ƙara komawa ƙarƙashin settings ɗin dai, still za ku ga akwai abin da ake kira volume. Kamar yadda na yi bayani, za a duba ta, wata indicator ce wacce take fitowa a ƙarƙashin chart, a nan gurin ake ganin ta, ita ake kira volume indicator. So yanzu zan saka ta a shan ita ma da amfaninta insha Allah. Za mu zo kan nan gurin ɗin dai da muka dawo, za mu zo wajen settings. Muna zuwa wajen settings, za ku ga inda aka sa volume. To a nan za mu zo mu danna, sai mu danna. Idan muka koma, za mu koma kan chart ɗinmu, nan gurin za mu zo mu zaɓa, sai mu danna, za ku ga volume ya riga ya zo. Wannan ita ce ake kira volume indicator. Gashi nan za ku ganta ta zo, za ku ga tana da candle kala kala. Gashi in kai zooming, za ka gani cewa duk candle ɗaya yana nuna wane irin volume aka yi a wannan kasuwar insha Allah. So wannan shine. Still za mu ƙara komawa ƙarƙashin settings ɗin dai mu dawo. Idan muka dawo, sai mu zo sai mu cire ta saboda ba mu da buƙatar ta, ba mu da buƙatar ta. Misali za mu ce a cire mana volume. So mun cire ta. So yanzu za mu zo mu duba abin da ake kira za mu zo mu duba data window. Wannan data window ɗin za mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi, sai mu koma, muna taɓawa sai mu danna cross hair. Wannan shi ake kira cross hair. Za mu danna. Idan muka danna shi, so za ku ga wannan window ɗin na volume gashi zai shine yake nuna data window ɗin. Shine wannan volume ɗin, shi ake kira a data window ɗin nan, an gane? So idan muka cire, in babu shi, muka dawo nan gurin ɗin, muka koma can muka cire data window, za ku ga gashi nan mun cire. To idan muka ɗauki cross hair ɗinmu muka saka, muka zo muka saka shi, za ku ga babu data window ɗin. So wannan shine amfanin wancan data window ɗin. Shi ma data window ɗin yana da amfani sosai domin akwai abin da yake nunawa a wannan kasuwar. So don haka yanzu za mu koma za mu mayar da shi saboda amfanin da zai mana a gaba. So wannan kenan. Gashi nan mun dawo da data window ɗinmu, muna sakawa za mu ga cewa shi wannan candle ɗin wane irin volume ne da shi. Wannan ma za mu ga wane volume ne da shi. Wannan ma za mu ga wane volume ne da shi. So wannan is very very important. Idan kasuwa ta zama volatile, shi zai nuna ma, an gane ai? Volume, in kuka kula za ku ga wannan candle ɗin da na yi, high da low ɗinsa da open da close yayi, yana da volume at least ya kai 376. So wannan shine indicator ce ita ma mai ƙarfi wacce take bamu abubuwan da muke yi insha Allah.
Kafin mu ci gaba, za mu dawo. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Forex TV channel. Akwai link a description, waɗanda duk wani link da kake bukata, akwai links da zan dinga sakawa wanda mutane za su dinga amfana da shi insha Allahu a ƙarƙashin wannan channel in Allah da. Sannan a videos ɗin za a ga talla yana wucewa, a ɗan taimaka a dinga danna wannan tallan, saboda shi ne yake ƙara bani ƙarfin gwiwa wajen yi muku abu, domin a ɗan yi supporting ɗina. Akwai referrals na kala-kala da zan saka da waɗanda suke bukata. Sannan kar a manta da yi wa iyaye addu'a. Wannan shine. So insha Allah yanzu za mu zo nan gurin da aka ce mailbox, tunda ban yi bayani ba. In ka danna, zaka ga saƙoƙuna ne suke shigowa, baka da buƙatar wannan saƙo ne. Sannan nan traders community, community ne wanda zaka iya joining, zaka iya register. In ka register, zaka yi joining MQL5, zaka yi sa wannan ɗinka ko ka shiga da ainihin Google account ɗinka, duk wanda ka yi yayi. Sannan in ka ƙara dawowa kansa dai, akwai abin da suke kira calendar. In ka taɓa calendar, direct zai kai ka calendar ta MQL5 in kai register. In ma baka da ita, zaka danna sai kai downloading. Idan kai downloading, direct calendar za ta dinga buɗe ma, kamar yadda gashi nan yanzu daga can kun ga ya kawo ni Play Store, ina buɗe Trades, gashi nan Trades, sunan shi Trades Economy Calendar. So kun ga ya buɗe. Idan na buɗe, saboda na nuna mana, sai mu ga amfaninta. So gashi nan, kun ga gashi nan zai buɗe, zai yi loading. Akwai alarm, akwai trades, akwai kuma abubuwa kala-kala a ƙarƙashin wannan calendar. Kun ga traders community, shi ma ga event da za su zo, ga high da low, duk zaka iya setawa, wanda shi ma yana da amfani. Sannan ka shigo settings, zaka sa push notification ya koma can a platform ɗinka, kan MetaTrader 4 ne ko MetaTrader 5. To yanzu muna amfani da MetaTrader 4. Kun ga gashi nan push notification yana kai. So duk za mu duba sai mu gani. Ga kalandar mu, ga za ku ga news da komai. Wannan idan mun zo bayani akan news za mu yi amfani da shi insha Allah. So wannan shi nan is too advanced, wanda duk zan yi bayani a darasin da zai gabata in Allah yarda. So za mu koma kan shi ainihin MetaTrader 4 ɗinmu, mu ƙara komawa, sai mu je MQL5 algo. Idan muka shigo MQL5 algo, shi ma zai kai mu, sorry, zai kawo mu channel ɗinsu, chat wanda zai login, wanda zaka iya joining. Idan kai joining, zaka karanta su baka abubuwa kala-kala, wanda har signal suna bayarwa da kuma abubuwa kala-kala. Shi ma wannan bai zama lalle kana buƙatar sa ba. So daga nan sai mu koma ainihin kan MetaTrader 5 ɗinmu, 4 ɗinmu, sai mu koma can still, sai mu zo, tunda muna magana akan settings. Wannan journal ɗin is very important. Ga journal nan, is very very important, yana da matuƙar amfani. Abinda za ka yi wa journal, idan ka danna, za ka duba ka yi connection, duk abin da ka yi da trade ɗinka da komai, za ka dinga recording ɗinsa, sai ka gani. Ga journal misali, na danna problem description, sannan ga shi today abin da ya faru, ga waye, duk zai nuna ma. Journal a trading yana da amfani. Akwai applications kala-kala waɗanda muke amfani da su a wajen yin journal. Yanzu in kuka kula a nan, za ku ga nan yana nuna loss kai ko profit ka samu ko waye. To duk record, duk abin da ka
Duk abin da ka buɗe zai nuna maka. Za a ji kamar voice ina ya ɗauke. Eh, so haka ne, saboda na riga na ɗan sami rashin caji ne na mic. So amma dai wannan still muna under journal, wanda zai nuna maka record ɗin abubuwan da ka yi na shi wannan channel. So yanzu za mu koma cikin dashboard ɗinmu. Gashi nan MetaTrader 4, mun buɗe ta, mu ɗora inda muka tsaya. So za mu jira ta loading, sai mu ga abin da za mu yi. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za mu jira, sai mu jira. To daga nan za mu koma kan ainihin shi inda muka ɗora. Ga chart ɗinmu, ga abubuwa. Kun ga kalar chart ɗin ya canja, ga crosshair nan mun taɓa, gashi nan za mu iya zooming sama da ƙasa. Ga layin nan mun ɗora da komai, duk da ragowar abubuwa. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kun ga chart ɗin namu, gashi ya riga ya nuna. Sannan kuma ba wai haka kawai ake kallon chart ba, wanda darasussukan gaba ɗaya duk za su ƙaraso, kuma kowa zai san yanda ake amfani da su insha Allahu. Gashi nan buy da low da ragowar abubuwa. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.